Da sunuka ɗan yanzu in ka ga kuɗin da ake ba wa coaches kawai, banda coach akwai makarrabansa, idea gare su yadda za a ci bal kala kala, sun haddace plan suke yi. In ba ƙwaƙwalwa ba za a yi ba. Sannan su yan ballon in daƙiƙai ne, wallahi ba su iya cin ballon ba. Gama plan za a yi, wane ya ba saboda saman ya ba kaza, haka aje a ci. Sun riƙe ta ƙwaƙwalwarsu kamar tilawa. Yasa a wannan zamanin daƙiƙi baya kuɗi. Duk wanda ka gan shi ya yi kuɗi, mai ƙwaƙwalwa ne. Har ɓarawo, in ka ga ɓarawo, wallahi ɓarawo bai da smart. Ya kalle ka, ya karanta ka, ya gane hankalinka baya nan, har ya sace. Wace ƙwaƙwalwa ce wannan? To saboda haka ba cewa aka yi sunuka haram ba ne ga baki ɗaya, amma idan mutum ya sunuka sai me kuma? In ne bal kuma sai me kuma? In ne table tennis ne badminton sai me kuma? In na fito daga wajen muka haɗu a sau masallaci, inda ba dan kaga na fito daga wajen ba ka gane cewa na yi sunuka ko na yi bal ba, ba ka taɓa ganewa ba, ba bambanci. To me zai amfani a addini na? Tunda rayuwar nan dan addini nake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya. Mahyaya life ina, how I survive, how I live in the world. Duk fa wannan fa ta Allah ce, lillahi rabbil alamin. Kuma akwai wanda suka rayu ba su yi bal ba, ba su yi sunuka ba, ba su koma lafiyar su kalau. Kuma sannan matsalar akwai abin da kamata ne nan tayi da safe da gode Allah da Allah ya ara mu wannan rai na rayu, na yi salatin annabi, na yi istighfari, na kanta alqur'ani, duk bai ba. To a nan bala'in yake kuma. Abin da ya kamata mutum ya yi na addini bai ba, ya kuma ɓangaren Allahu. Ya suka ce Allahu. Wa minan nasi man yashri lahu alhadith li yudilla an sabilillah. Suna nan suna da aya advertisement kala kala, talla kala kala. A bakin titi duk gasu nan wuri da fitila nan a jawo ka zo. Ana sallah ba sa sallah. Maza da mata sun zo an yi haram. Masu mugun sana'a sun zo, masu sai da ƙwaya sun zo an yi haram. Har wannan ba waje ne wanda Allah yake so ba, ba wuri wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake so ba. To amma in from time to time ka je kai bal, ka dan motsa jiki, ka je ka dan saurayi kaɗan, wata bayan wata da ka je kai sunuka a can, wata bacin lokaci mai tsawo ka je kai kaza, babu laifi wannan. Amma kamar da shi rayuwarka yadda rayuwarka take da Allah, bautawa Allah, to akwai haɗari. Bai ba na ƙarshe, kar ka da wasa ya shagaltar da kai gabarin Allah. Saboda mutum bai sani ba zai iya mutuwa anytime. Na. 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 Batun ya san me? Zai samu ladan me? Na'am. Mutumin da ya zo samu liman a raka'a ta ƙarshe zai samu ladan jami'i. Zai samu ladan jami'i. So ladan jami'i shine abin da ka samu liman yana yi. Yana sallamewa wannan jami'in ya kau sai na biyu. Ladan jami'i na farko ya fi lada, sannan mai bin sa a na biyu. Malamai da suke bayani akan fassara an sallama yake cewa sallar mutumin da zai cikin jama'a ta fi sallar da zai shi kadai sau 25 ko 27, suka ce daga cikin irin wannan. Jami'i na farko sannan na biyu. A sallama ce ma adraktum fa atimmu ma fatakum faqdu, abin da kuka riska ku cika. Yasa ya daga cikin fiqihu na dan adam mai fahimta addini ya zo ya samu liman a tahiyya shiga ciki. Yace fa ma adraktum, abin da ku riska, fakmilu, ku cika. Kana zuwa ka ga liman yana zaune a tahiyya ta ƙarshe, shiga ciki. Wa fata kuma abin da ya wuce ku, ya ce mai faqdu, kurama. Haka duk mutumin da ya zo masallaci ya ga liman yana tahiyya ya koma gefe ya tsaya, bai fahimci addini ba. Wannan jami'in na farko mai babban lada ya wuce masa. Mutum na zama liman ya ce yi sallama ta farko ya samu. Wani suka ce in ya samu ta, bai samu ta farko ya samu ta biyu ya samu. Su ce saboda ta farko ta liman ce, ta biyu kuma ta mamu. Kana zama sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sallama ta ƙarshe. Wani suka ce ya samu. To amma dai abin da hankali zai kwanta, zuciya ta kwanta akan shine ka samu sallama guda biyu. Kamar liman ne zai mutum ne zo zai tafi ruku, yana yunkura zai tafi, liman ce sami Allahu liman hamida. Ya san a hanya suka haɗu.
Ɗaya ya ƙasa, ɗaya ya sama. To haka kawai mutum ya sake sallar. Allahu a'lam. Insha Allah. Akan Allah. Kada san an sani.
Kamar wanda ba musulmi ba ya ba da shawara aka gina masallaci. Saboda an ce man dalla alal khairi ka fa'ilihi wa man dalla alal sharri ka fa'ilihi. To shi wannan ba musulmi ba ne sai ya ba da shawara aka gina masallaci. To zai iya samun wani sakamako?
A duniya ko a lahira?
Ya a duniya.
Malam ke tambaya ga mutumin da ba musulmi ba ne ya ba da shawara aka gina masallaci. Ana samun irin su. Ana samun irin wannan wanda ba su damu da nuna gaba ta addini ba. Kuma hikima ce ta zama. Ya ce a gina masallaci. Wani hadda zai ba da contribution. Akwai wanda ya gama a garin Gabon, su kansu cocinan ne suke ba da kuɗaɗe ake kula da masallaci. To kuɗin ya musu yawa. Tura suna aiko musu da kuɗi ƙasar Faransa ɗin. Wallahi haka ya gaya mu. Ya ce cocina suna taimakawa a gina masallatai a garinsu, wanda musulmi ba su da yawa. Suna ganin ba su kai ma matsayin da za su yi rikici da su ba. Na farko, in maganar lada ake, ba wanda Allah zai bashi lada sai ya shiga musulunci. Duk wanda bai shiga musulunci ba, ba shi da harkar da ya samu lada kwata-kwata. Shi yasa Allah da tashi ba mu bayani game da irin wannan mutanen da suke aiki na taimakon al'umma ko aiki na gari. Yanzu United Nation ba tana yi ba? Red Cross ba fi ta taimako. Ta suwaye? Ta arna ne, kurosi ne ma, ja wajen kurosi karewa ma daga ji ka san kurosi ta kiristanci. Da ba dan in kafa shari'a a Nigeria ba, kafa shari'a da aka yi a Nigeria sai ta dakushe Red Cross, ta dakushe ta. Amma da ƙarfi gare ta Red Cross, duk inda aka yi ambaliyar ruwa, aka girgizar ƙasa, su ne suke taimakawa. To abin da samu manfa'a ce ta duniyawiya, ta duniya. Sai Allah ya ba mu labarin abin da samu cewa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Duk abin da suka gabatar na aiki, ko da kaɗan ne na kyautatawa, zai zama haba'an mansura na gobe kiyama, ba shi da daraja, ba shi da kima, ba za a ba su lada ba. Amma Allah zai iya ba su success a rayuwa. Yanzu su suka fi jin daɗi? Arna. Su suke hawa motoci zinduma zinduma? Arna. Su suke cin abinci mai lafiya? Arna. Kai har a Kano, kai muƙarana, yi compare sallar Bahaushe da Kirsimeti. Sai Bahaushe ya zo sallar ƙarama, ƴaƴan Hausa ya sa wani takalmi zira mu tafi. Sun san zira mu tafi ai, irin takalmin nan zira mu tafi. Shi kuma ɗan yamuri, ɗan ƙabi, ɗan arniya, sai sa mai sandal ƙafa rufe da kima mai mutunci, leda mai fata mai kyau. Muku ɗan ƙofa wambai ko ɗan wani garin ma da ba san inda aka yi su ba. Sannan wani yadi matacce, shi ko wandansa da rigarsa tsada gare ta, saboda wannan western, wannan ne west ne. In ka dinga kayan sallarsa nan yamuri ya fi namu tsada. Ka je gidansa cin abinci, abinci mai amfani, proteins za ka gani malam da vitamins, carbohydrate sosai. Mu kullun tuwo, kullun tuwo. Su ko malam ga cassava, ga yam, ga plantain. Me yasa muke haka? A komai su ne. A duniyar nan su suka fi kuɗi, arna. Su suka fi kiwon lafiya, arna. To alkhairin da suke samu a duniya, malamai suka ce ta irin wannan Allah zai sakanta musu. Ta yi wani maso da alherinsa Allah sa ya musulunta. Shi wannan bawan Allah inda gaske ne a ja shi zai shiga musulunci insha Allah. Tunda har zuciyarsa ta ce a gina masallaci, insha Allah zai karɓi musulunci. Wannan kada a yi wasa da shi. Ya wajaba mu'minai da malamai su taimaka a ja hankalinsa zuwa ga musulunci, a samu wanda suka samu comparative religion za su iya debate da shi, ta da bayyana masa mai darajar kimar musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Barakallahu fikum. Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai haƙuri mun ja lokaci.